To fa ana wata sai ga wata. A yanzu yanzu nan Sheikh Alkali Zaria ya jangwalo tsuliyar dodo, ma'ana a yanzu yanzu ne ya wasu manya-manyan furta tare da addu'o'i masu zafi game da ɗan takarar shugabancin ƙasa mai suna Peter Obi. Wannan Sheikh Malami ya ɓallo tsuliyar dodo, inda a taƙaice ya jangwalo abin da ya fi ƙarfinsa. A yanzu yanzu nan bari mu kunna muku rikodin ɗin kalaman da ifirta a daidai lokacin da inemi ya ci mutuncin Peter Obi. Sai dai wasu da suna ganin cewa wannan addu'ar da ta yi daidai, wasu kuma suna ganin cewa ba ta daidai ba. Sai dai wannan shine ya tabbatar da cewa wannan malami bai sai da kansa ba, kuma sannan bai sai da darajarsa, bugu da ƙari bai sai da mutuncinsa a gurin 'yan siyasa ba, kamar yadda wasu manya-manyan malaman suka zama kannukan 'yan siyasa. Bari mu kunna muku wannan kalamai da wannan sheshin malami da yi, wanda mutane da suna ta cece kuce, haka zalika suna ta zage-zage akan furucin da wannan malami ya yi.
Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so, duk wanda ke kan ƙasa ma, ba wai Najeriya ba, duk duniya sai Allah ya sanya mu duka mu zamo Muslim. Amma cikin tsarin Allah, huwa allazi khalaqakum faminkum kafiru wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce mu, wasu Kiristoci, wasu Musulmai. To muna roƙon Allah, duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi, Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa, Allah ya sa kafin zaɓen ya rasu. Allah ya sa ya rasu, kowa ya huta gabaki ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, duk wanda zaka gyara ƙasar Najeriya ta dalilin shi, Allah ka bashi shugabanci. Duk wanda ta dalilin shi ƙasar nan za ta lalace, a ci gaba da yaƙi, ana satar mutane, ana kashe-kashen rayuka, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ya haɗa hadda shi. In Peter Obi shine alheri, Allah ya bashi. In ba shine alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Ya Allah, tun da ba shine alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Duk wanda ba zai zame mana alheri ba, Allah ya ba wanda zai zame mana alheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.
To wannan kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin kalaman da wannan sheshin malami mai suna Sheikh Alkali Zaria ya furta a daidai lokacin da suka kai ziyara, ko kuma mu ce sheshin malami ya gayyace su zuwa wani babban taro, inda a lokacin Peter Obi ya kawo musu ziyara. Sai dai wannan kalamai ya janyo cece kuce, inda a yanzu wasu da suke ganin cewa tabbas za a tsige wannan sheshin malami daga cikin mambari ko kuma daga cikin littattafan malamai na ɓangaren addinin Musulunci, inda suke ganin cewa wannan kalamai da bai dace ba, kuma bai kamata ya furtawa shugaban ƙasa wannan kalamai ba. Wasu kuma da yawa masu suna kannukan 'yan siyasar malamai, inda suke ganin cewa abin da ifa wato bai dace ba, kuma ya kamata a ce a ɗauki mummunan mataki akan wannan kalamai da ifirta. Wasu kuma suna ganin cewa wannan kalamai da ifirta ya yi daidai, kuma shine daidai da dukkanin malaman da idace, domin ya nuna cewa shi fa ba kannukan ɗan siyasa ba ne. A taƙaice shi ba kanan ɗan siyasa ba ne, kuma shi abin da Allah ya ce yi shi zai yi, ba zai taɓa yadda ya goyi bayan wani ɗan siyasa domin a bashi wani abu ba, kamar yadda wasu malamai suka sai da mutuncinsu, suka sai da darajarsu, sannan kuma suka maida addinin su ba komai ba, in dai za a ba su wasu 'yan kuɗaɗe su sa cikin aljihunsu. A tarihin malanta na Najeriya baki ɗaya, ko kuma mu ce arewacin Najeriya baki ɗaya, musamman ma ɓangaren addinin Musulunci, inda aka tabbatar da cewa malamai guda uku ne jallin jal suke iya fitowa social media su faɗi gaskiya, kuma suke faɗa abin da ya dace, musamman ma ɓangaren malaman addini, inda suke nuna wa shugabannin cewa sun yi daidai ko kuma ba su yi daidai ba. Su kaɗai ne waɗanda suke faɗar gaskiya, inda a yanzu za mu gaya muku jadawalin sunansu. Mutum na farko shine Bello Yabo. Bello Yabo, idan ba ku manta ba, Bello Yabo yana faɗar gaskiya ɓaro-ɓaro, wanda shi ma dai kwana 2 an ji shiru, ana roƙon cewa Allah ya sa lafiya, domin yana ɗaya daga cikin malamai ukun da ake matuƙar jin tsoron cewa ya furta magana akan 'yan siyasa. Baya jin tsoron 'yan siyasa, iya abin da Allah ya ce yi shi zai yi. Haka zalika yana faɗar gaskiya ɓaro-ɓaro. Idan har ɗan siyasa ya yi daidai, duk girmansa kuma duk ƙanƙantarsa, zai gaya mihi gaskiya. In bai daidai ba, zai gaya ma gaskiya bai daidai ba. Sannan sai mutum na biyu shine Sheikh Idris Dutsen Tanshi. Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, Allah isa can ya fi nan ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Shi ma yana ɗaya daga cikin malamai ukun da yake faɗar gaskiya, kuma baya taɓa yadda ya goyi bayan 'yan siyasa, yana faɗar gaskiya ɓaro-ɓaro.
Kamar yadda duniya ta sani, baya jin tsoron wasu 'yan siyasa, sannan kuma baya jin tsoron mutuwa ko kuma muguntar 'yan siyasa. Shi ma yana ɗaya daga cikin malamai uku da yake matuƙar faɗar gaskiya akan dukkanin halacci da kuma rashin halaccin da aka yi wa talakawan Najeriya. Sannan sai malami na uku wanda aka fi sani da ƙaramin su babban su, shine Sheikh Alkali Zaria, wanda a yanzu da shi ake fafatawa, wanda kuma yanzu dukkanin su ya wakilce su, domin a yanzu shi kaɗai ne wanda yake matuƙar faɗar gaskiya. Baya jin tsoron ya faɗi magana akan shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko sanata ko kuma wani ɗan majalisa ko kuma wani ciyaman ko kansila. Shi kaɗai ne yake kama sunan 'yan siyasa ya gaya musu gaskiya, su ji tsoron Allah kuma su daina abin da suke yi. Amma in ba shi ba, a yanzu babu wani malami wanda yake faɗar gaskiya akan 'yan siyasa. Ragowar malaman wasu daga ciki, domin ba zan yi jam'u in faɗi gaskiya in faɗi gabaki ɗaya ba. Wasu daga cikin malaman sanin kanku ne, sun fi Sheikh Alkali Zaria sanuwa a faɗin duniya, sannan kuma sun fi shi kusanci da 'yan siyasa, sannan kuma sun fi shi ilimi, amma kuma ba sa iya faɗar gaskiya kamar yadda yake faɗa. Wasu daga cikin malaman kun riga kun san su, wanda a yanzu akwai malamai guda uku waɗanda idan suka furta wasu kalamai duniya sai ta ɗauka baki ɗaya, amma ba za su iya faɗa ba domin suna matuƙar jin tsoron 'yan siyasa, saboda kar a zo a kore su, a ƙwace kujerar wato limanci da take hannunsu, ko kuma a ɗan cire musu wani tallafi da ake ba su. Ku sani cewa malamai, idan har ba za ku faɗi gaskiya ba, ku sani cewa ranar gobe kiyama akwai mummunan sakamako a tsakaninku, domin akwai nauyi mai ƙarfi wanda Allah ya baku ilimi, wanda kaɗan daga cikinku ku Allah ya zaɓa domin ya baku ilimi domin ku tunatar ga waɗanda suka manta, ku sanar da waɗanda ba su sani ba, sannan kuma ku wa'azantar da waɗanda za su ɗauki wa'azi. Amma ku sani cewa iya ƙarshen wa'azinku da kuma iya ƙarshen tunatarwarku da kuma sanarwarku yakan ƙare ne.